Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da haka. Wannan satin dai idan kun kula da kyau na talla ne. Kuma ba komai yasa nake muku tallan nan ba saboda ingancin kayan nan. Ina wadda take cewa ita bata cin jollof ɗin makaroni, ita bata mata daɗi. Ina wadda take cewa bata cin faten wake saboda bata jin daɗin sa. Ina wadda take cewa ita shinkafa fa in har za a yi mata dafa duka to bata burge ta. Kin zo kin siya kifi busasshe a wajena, kin gwada dafa wa'annan abincin, kin ji bai yi daɗi ba? To bara ki ji in gaya miki. Wai masu iya magana suka ce better soup na money kill am. Kin ga wannan kifin da nake da shi? Kifi ne ingantacce mai kyau da tsoka ga zaƙi. A cikin abincin nan kaf duk wanda kika samu kika tsomala shi a ciki, don Allah yadda ba ke ba mai gida kanshi sai ya ce wai yau me aka sa a cikin girkin nan ne. Gwada haɗa shi da spices ɗinmu na sirrin tsirrai. Ki saka wannan busasshen kifi a cikin girkin ki kowane iri zaki yi, walau miya ce ko kuma jollof. Wannan kifi zai ba da haɗin kai kuma za a samu ɗanɗano mai daɗi ga kuma tsoka da za a ci. Ku zo ku sayi busasshen kifi domin gyara tukunyarku. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Fahad, kashi na 7. Ina zuwa ma tukunna. Wai na ce ba? Kina sanin da damuna ta yi nisa ko? Shin kin sai turaren wutanki wanda za ki riƙa ƙamsasa ɗakin ki? Ko kina nan kin bari sai damuna ta daɗa ƙarfi, damshi ya yi yawa, ruma ta zo ta sa wa ɗakin ki wari, ya zama ba ki da ikon shaƙan numfashi balle mai gida. To muna da turaren wuta mai ƙamshi, mai daɗi, 24 hours, wanda yake kama ɗaki kuma ya kori dukkanin wani danshi, ya kori duk wani warin ruma. Haka zalika za ki iya saka shi a cikin kayanki domin ki ƙamsasa suturarki. A zo a sai turaren wuta saboda yanzu ne lokacin da aka fi buƙatarsa. Mun gode.
Na faɗa miki komai mai yiwuwa ne in dai kin shiga ciki. Idan kin je zan kula da sauran abubuwan daga nan wajena. Ta gyaɗa kai cikin gamsuwa. Ta yarda da duk abin da Bila ta faɗa. Idan ya sha zai warke? Ko bai warke ba duka, zai samu damar yin waƙa shi lafiya ƙalau kuma ya ci. Cikin jin daɗi ta karɓa, a ranta tana tunanin me tsakaninsu da FJ ɗin, amma bata tambaya ba. Sai da ta kai ta har lungun da zai kai ta gida ta aje ta, sannan ta ce ta ɗauki kayan da yake bayan sit, wanda su za ta sa a daren gobe. Ta jaddada mata ta fito ƙarfe 9, za ta tura mata adres ɗin da za ta je a mata kwalliya da na venue ɗin. Sannan ta bata wata takarda ta ce ta haddace abin da ke ciki, da shi za ta yi amfani ta yi introducing ɗin kanta a wajen. Cikin kwalliyar ta fes kamar yadda ta saba, sai zuba ƙamshi take, ta tura ɗakin Daddy ta shiga. Yana tsaye ya ba ƙofar baya tare da waya a kunnensa. A yadda ta ji muryarsa a ɗan dakushe, ta san faɗa yake, kuma dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Sai dai bata haɗa kan zancen ba, ta ga ya katse wayar tare da juyowa. Ta yi murmushi tana faɗin sannu da dawowa. Ai ban ji shigowar taka ba ne sam. Ina can ne da rigimamman ɗan naka. Ta sa dariya tare da girgiza kai ba tare da ta ƙarasa magana ba. Murmushi shi ma ya kafin ya ce amin afuwa madam. Na shigo ne ina ta waya shi yasa. Bari in ɗan watsa ruwa dai tukunna. Ya yi da magana yana aje wayar a gefen gado, sannan ya fara ɓalle maɓallin rigarsa. Murmushi kawai ta ba tare da ta ce komai ba, ta wuce ban ɗaki don ta haɗa masa ruwan wanka. Kafin ya fito ta fita falo, kai tsaye dining area ta nufa don sake tabbatar da komai ya yi lafiya lau. Duk da ita da kanta tare da Aira suka shirya abincin daren. Aira ɗin ta kira a waya ta ce ta yi sallah ta sauko, Daddy ya dawo. Cikin ƙasa da minti 30 duk suna dining ɗin da babu Fahad ba Jahid. Kun yi magana da yaron can akan program ɗin nan kuwa? Magana Daddy ta yanke shiru a wajen. Ahab, Mami ta faɗa a ranta. Ta riga ta sani ai. Ya dariya ta ce a'a gaskiya, ban ma yi tunanin yi masa magana ba. Yadda yake kallonta, ta san ƙarin bayani yake jira. Da haka ta ci gaba. Don Allah ake sararawa yaron nan ya harkokinsa. Harkokinsa na me? Har wani abin kirki kika ɗauki sana'a tashi? Ko da yake ake kike ƙara goya masa baya yake abin da yake so. To ki ma faɗa masa idan har ban ga ƙeyarsa a wajen program ɗin nan ba, ya nemi wani uban ba ni ba. Ya aje kofin ruwan da yake ƙoƙarin kaiwa baki ya miƙe. Daddy, a yadda ta kira sunansa cikin karyewar murya mai nuni da ko da yaushe kuka ne zai iya biyo baya. Ya juyo ya kalle ta, sai kuma ya ƙoƙarin ɓoye fushin da ke fuskarsa da murmushi, ya dawo ya zauna. Ci gaba da cin abincinki, Kawai ya faɗa. Dan shi ma ya san soyayya da ke tsakanin Aira da Fahad mai girma ce. Yana kallon yadda take share hawaye akai-akai tana cin abincin da tuni ma ya daina mata ɗanɗano a baki. Mami ce ta katse shirin da faɗin, "Baka tambaye ni me Jahid ɗin yayi ba." Yar dariya yana kallon ta. Riguna da huluna ya sa aka buga masa masu yawa akan program ɗin nan. Yana can yana raba matasa lungu da saƙo. Ban san dai me yake son aiwatarwa ba, amma ya ce surprise ne. Dariya Daddy ya cike da jin daɗi. Yana son support daga family ɗinsa akan komai da yake yi. Fahad ne kawai ya ƙi tankwaruwa kuma ya rasa yadda zai yi da shi. Fahad ɗin da ya gama sa buri da nufin ya dinga mai da ƙafa a duk inda ya janye tashi. Shi ne yanzu yake watsa masa ƙasa a idanu da hannu bibbiyu dumu-dumu. Aira ta miƙe ta kalli Daddy ta ce, "Daddy, sai da safe." Haka ta ga Mami, sannan ta wuce ba tare da ta jira amsar su ba. Daddy ya kalli Mami, ita kuma ta ɗaga kafaɗinta biyu alamun bata sani ba. Dole ta san ita ma halin ‘yar ta tsaf. Program ne da yake son buɗewa tare da Minister of Health, duk da ba wannan ne farko ba. Ya yi ire-irensa barkatai, wanda a ƙarshe Fahad ɗin ne ya datse program ɗin da ya ja masa asarar da har gobe baya son tunawa. A yanzu kuma da yake da girma dumu-dumu a cikin gwamnati, yake son ya dawo da program ɗin. Don shi ne matakin da yake ganin zai kai shi har inda yake son ya isa. Taro ne na murnar ƙaddamar da wanzuwar program ɗin. Nasarorin da yake son cimma da wanda ya cimma a baya, dangantakarsa da familinsa da sauran tambayoyi. Wanda za a yi tare da manyan ƙusoshin gwamnati wanda abin ya shafa da kuma baƙi tare da familinsu. Wannan dalili ne ma ya sa dole Fahad ya bayyana a wajen. Banda haka, baya fatan inuwarsa a wani abu kalar wannan kuma. Jahid ya shigo a daidai lokacin da suke shirin hawa sama. "Sai yanzu?" Mami da ta fara ganinsa ta faɗa da sigar tambaya. Ya ƙaraso inda suke ɗan risina kamar yadda ya saba ya gaida Daddy. "An ce kana ta hidima ko?" Cewar Daddy bayan ya amsa gaisuwar. Ya dariya ya tare da jinjina kai. "Haka ne, amma sirri ne fa." Ya faɗi yana dariya tare da kallon Mami saboda ya san ita ce za ta faɗa. Su duka dariyar suka yi kafin Daddy ya gyaran murya haɗi da faɗin, "Zan tura maka wasu 'yan canji sai ka ƙara. Allah ya maka albarka." Daga haka ya wuce. Mami ta bi bayansa da murmushin jin daɗin da take ji kamar ta taka rawa. Fahad. Daga inda yake tsaye ya yi labulen wunda yana kallon waje da ko ina yake haske kamar rana. Hasken taurarin da suka cika sararin samaniya sun ƙara ƙawata wajen da yake jin nishaɗin kallo. Garar da wayarsa ta yi ne ya sa ya raba hannunsa da labulen, sannan ya ɗauko ta ya amsa. "A yi min haƙuri," abin da ya faɗa kenan bayan da ya ɗaga kira. "Yaya!" Sai da ya zare waya daga kunnensa kafin ya sake maida ta. Cikin dariya ya ce, "Za ki kashe min kunnuwa ne, Aira?" Yana jin dariyarta ta wayar kafin ta ce, "Za ka zo kafin rana?" Ya fahimci ranar da take nufi, da haka kai tsaye ce mata, "Bana tunanin zan zo. Yana buƙatar wani abu ne?" "Zan zo gidanka. Ni ina Sky Royal kuma." Bata jira ya ƙarasa faɗa ba ta ce, "Zan same ka a can da safe, tunda yanzu dare yayi. Mami ba za ta bari in fita ba." Dole yana da muhimmin abubuwan da ya kamata a ce yayi a safiyar goben, bai hana ta zuwa ganin shi ba. Tunda ya san ba zai samu zuwa gidan ba yanzu, kuma Aira ce, zai iya kashe abubuwa da dama domin ta.
Laila. Da sauri ta gama shirya abincin, sai da ta tabbatar komai yayi kafin ta ɗauki tire ɗin ta nufi room 050, zuciyarta cike da haushin yadda ta baro gift ɗin da ta yi niyyar ta maida masa yau. Saboda saurin da ta riƙa yi kar ta makara da ta kusa yi. Tana zuwa ɗakin da niyyar ƙwanƙwasawa sai ta ga ƙofar a buɗe. Da mamaki ta shiga da sallama. Sallama ta ta datse, hannunta da ke ɗauke da tire ɗin ta ji ya fara kyarma, haka ma ƙafarta. Sakamakon hoton da idanunta ya fara haska mata bayan shigowar ta ɗakin. Yarinyar da yake rungume da ita yana bubbuga bayanta a hankali, ita kuma ta lafe jikinsa kamar ƙadangare. Da sauri ta janye idanta daga nashi da ya ɗago ya kalle ta, ta dire tire ɗin a tsakiyar ɗakin, ta juya da sauri ta ja ƙofar da ƙarfi ta rufe. Ajiyar zuciya ta bayan ta fita, haka yake dama? Sai kawai ta ji ya sire mata. Dama da sauran haushinsa da take ji, don haka ta sa ranta ba ma za ta koma ba. Don zuwa yanzu ta tabbatar ai abincin nata ya masa, tunda dai bai taɓa complain ba. Ayyukan da suka rage mata ta ci gaba da yi har lokacin tashin ta yi. Ta sauya kaya ta fito za ta tafi. Tana fita harabar wajen idanunta ya sauka a kan nashi lokacin da yake ɗaga yarinyar da ta gani ɗazun hannu. Duk da dai bata ga fuskarta ba, amma ta tabbatar ita ce. Doguwar riga ce a jikinta ta material, ta yi rolling ɗin kanta da ɗan ƙaramin veil.
Rabin fuskar ta kusan a rufe da glasses ɗin da ta saka. "Wato sai yanzu ma, dole ki daɗe fuska mana," ta faɗa a ranta. Sai kuma ta yi saurin kawar da kanta tana istighfari don da ba za ta yanke mata hukunci kai tsaye ba. Da sauri ta wuce shi ta fita gate ɗin har tana harɗewa. Kar wani tsautsayin da zai sa ya sake wulaƙanta ta ya gifta kuma. Fahad. Ayar da ke kuka ta ɗago jin ƙarar ƙofar da aka kulle. "It's okay, abinci aka kama. Za ki iya ci?" Ta girgiza kai, "Na ƙoshi." "Kar ki sa kanki damuwa, na faɗa miki. Komai zai zo da sauƙi insha Allah. Zai yi magana da mami idan na je gida." Ta ƙarasa share ƙwallo da ta rage a kurmin idanunta tare da gyaɗa kai. Ya sake kallonta da damuwa. "Kin tabbata abin da kike so kenan?" Ta sunkuya da kanta sannan ta kuma ɗaga kai. "Shikenan, I will try my best. Yanzu mu ci abinci, sai ki koma gida. In kika tafi ba ci zaki ba, na sani." Ba ta yi gardama ba, ta tashi ta ɗauko abincin da aka aje ta matso da shi. "Me yasa za a aje a nan?" Ya ɗaga kafaɗa. Wataƙila ta yi wani tunanin ne mara kyau. "A kan me?" Ta tambaya da confusion. "Saboda ta ganki a nan, wataƙila kuma ta gani rungume da ki." Sai ta yi dariya. "Lallai, to bata ga muna kama ba?" Ya sake ɗage kafaɗa kafin ya sauko yana naɗe ƙafar shi. "Wait," ta faɗi bayan da ta buɗe abincin. "Wannan ne bread ɗin?" Ya yi dariya. "Ke dai ki ci, akwai daɗi. Sai ki haɗa da tea." Kai da sakwara. Sannan ta miƙe ta wanko hannunta ta dawo ta fara ci. A tare suka cinye tana ta santi. "Ni dai na san baban za ka liƙe wajen nan. Ashe abincinsu da daɗi. Kake man take away idan za ka zo." Ya yi dariya. "Please yaya, zan faɗa ya Khalid to, shi ai na san ba zai manta ba." Daga haka ta haye gadonsa. Tana latsa waya har bacci ya ɗauke ta. Bai tashe ta ba don ya san mami take gudu. Don haka ya ƙyale ta yi bacci mai isarta. Da ta tashi ta yi sallah azahar ya sa aka kawo mata wani abincin ta ci. A lokacin wayarta ta dinga ƙara da sunan mami a kai. Ta ɗago waya tana gwada masa. Ya yi dariya. "Sai ki tashi ki koma gida haka." Ya kalli wayarsa da ke ƙara ya kau da kai. Ya san Khalid ne, kuma bai shigo ba ne don ya san suna magana da Aira. Yau ne ranar taron su na GHC, kuma suna da sauran abubuwan da za su yi kafin lokacin. Haka kawai yake jin bai san zuwa yau ɗin. Isa ya kira don ya maida ta gida, sannan ya raka ta har harabar hotel ɗin. A lokacin ne kuma suka haɗa ido da yarinya. Ya kuma gane ta tabbas. Ya kau da kansa. Yana tsaye har motarsa Aira ta tafi kafin ya koma ciki. A ɗakin ya samu Khalid yana jiransa. Wanka kawai ya tattara duk abin da zai buƙata, suka fita, dan gidansa zai wuce idan sun tashi fatin nasu. Golden Hour Club. Ƙarfe 9:30 ya isa club ɗin. Daga waje gate ne, ba wani mai ɗaukar hankali ba. Haka hasken fitila ma guda ɗaya ne, mutum ɗaya ne zaune mai buɗe gate ɗin da rufewa. Idan an wuce gate ɗin babban fili ne, sai kuma wajen da aka tanada don ajiye motoci daga can gefe. Ƙofar shiga a ɗaya gefen da take daga hannun dama, a nan ne tarin security suke da uniform ɗinsu kowa. Kallo ɗaya ma idan kai musu zaka shaida ba wasa suka zo yi ba. A nan ne mutum zai nuna ɗan ƙaramin katinsa mai ruwan gold. Sai su saka na'urarsu ta yi verifying kafin mutum ya wuce. Wannan ƙa'ida dole ne ga kowa, duk daɗewar mutum yana zuwa, haka kuma ga sababbin zuwa. Duk da ya riga ya shigo, amma har lokacin bai ji daɗin zuwan ba, kamar koyaushe da yake zuwa cike da ɗoki. Shi kaɗai ya zo, Khalid sun rabu tun daga wajen da aka yi masa gyaran gashi na fuska da kuma saka kaya. Duk da wani lokacin suna zuwa da Khalid, amma ba sosai ba. Isa kuma bai taɓa kawo shi ba, a duk sanda zai zo shi kaɗai yake zuwa, kamar yadda kowa a wajen yake zuwa da kanshi. Ya miƙa katinsa suka yi verifying sannan ya shiga. Yana wuce ƙofar wadataccen haske ne da ya haska ko'ina kamar rana. Wajen fili ne sosai, don an ƙawata wajen da concrete chairs, jefi-jefi, sai water pond a tsakiya. A ƙasa kuma grass carpet ne. Wata ƙofa ya kuma shiga, a nan asalin hall ɗin yake wanda yake a ƙawace da decoration kala-kala. A kowane party da kalar decoration ɗin da ake masa. Wannan karan red and white ne komai na wajen. Tables ne jefi-jefi da kujeru zagaye da su a tsakar hall ɗin. Kowanne an jera flowers masu kyau da empty plates, tissue, da kuma kwalaben abin sha masu tsada waɗanda ba su da giya. Sai kuma gefen hagu da na dama dogayen kujeru ne da za su iya cin mutum shida a wadace da ƙananan pillows an jera. A kallo ɗaya ya fahimci kusan kowa da ya kamata a ce yana wajen ya zo, sun kuma yi kyau iya kyau.
Shi ɗin ma ya yarda da kyawun da ya yi. Brand ɗin kayansa, boot, chains, har zuwa hairstyle ɗinsa, kaf babu abin da ya ji ya gaza. Yana shiga kusa rabin mutanen da ke wajen suka ɗau sowa, musamman ɗaiɗaikun baƙin da akan samu don su samu damar haɗuwa da celebrities kamar dai shi. Farha. Tun da rana take ta zagaye-zagaye, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ta dai san dama dole sai ta shirya yadda za ta yi ta iya fita da daddare. Amma san ba ta yi zaton abin zai zo haka ba idan ranar ta yi. To me za ta ce wa Abba? Ina za ta ce za ta je da har za ta yi dare ba ta dawo ba? Da kyar ta bubuga abincin rana ta gama, ta ci gaba da zagaye da neman mafita. A haka har Laila ta dawo. Tunani take ko ta faɗa mata gaskiya. Amma kuma ta san halin Laila sarai. In dai ba wai ta kalli magana da idon basira ba ne ta fahimce ta, to fa ba za ta taɓa bata goyon baya ba. Sai da aka yi sallah magariba Laila ta kalle ta. Me ke damun ki ne? Ita ma ta kalle ta, ba komai. Daga haka Laila ta juya ta ci gaba da ninke shanyar da ta kwaso kafin a kawo ta ta goge su. Ya Laila, ta kira sunanta a hankali cike da ladabin da ya ba Laila mamaki. Ta aje kayan ta jiyo tana kallonta da kyau. Dan ita dai ta san dole akwai abin da ke damun Farha ko kuma akwai abin da take son ta yi wanda take shakka. Ina jinki. Ya Farha, dama dai na ce bari in faɗa miki. Sai kuma ta yi shiru. Laila ta ci gaba da kallonta, hakan yasa ta fahimci ita dai take jira. Ina son zan je wani waje ne, da daddare ake yi. Ta yi da magana tana kallon fuskarta don ta karanci fuskar tata. Ina ne? Me ake yi a wajen? Ɗan taro ne, kuma FJ ne zai je, har ma an bani katin gayyata. Kuma shi taron sai dare ake yi? Ke ma kin san Abba ba zai taɓa bari ki sa kafa ki bar gidan nan da daddare ba ko? Eh, na sani. Shi yasa nake faɗa miki. To ni me yana a ciki, Farha? Ko kina ganin idan ni na tabbatar miki Abba zai baki ki fita? A'a, baki gane ba ne ya Laila. Fahimta da ni. Ta faɗa tana ci gaba da kallonta. In za ki min kwaba sai in je shaf shaf in dawo. Kallon da Laila ta yi mata yasa ta ji zufa ta karyo mata. Shikenan ba za ta yi ba, ta faɗa a ranta. Farha, ko ma ina ne za ki je ki yi haƙuri ki fidda shi a rai. In kina da rabon ganin FJ za ki gan shi. Ta miƙe tsaye. Ai ke tsiyata da ke kenan. Ba za a taɓa abin arziki da ke ba a rayuwa. Kuma ni sai na je, ko ma menene zai faru in na dawo sai ya faru. Sakin baki Laila tai tana kallon Farha. Dama da tsohon haushin Fahad ɗin da take ji, da kuma ganin yadda ya wani rungumi mace ba ko kunya, ya sa ya ƙarasa fice mata a rai. Tunda dama ba wani burge ta yake ba. Babu inda zaki fita Farha, ki rubuta ki aje. Idan kuma kika ci gaba da min rashin kunya nan ko, zan je na faɗa Umma abin da kike shirin yi. Sai in ga idan ita ma haka zaki faɗa mata. Ƙwalla suka kawo a idanta. Ni dai ban taɓa ganin inda ‘'yan uwa suke haka ba. Ni dai na san ban da wacce za ta iya rufa min asiri a duk duniya nan in ba ke ba ya Laila. Shi yasa ma kika ga na tunkare ki da magana. Amma sai kika watsa min ƙasa a ido. Kika nuna min ban isa ba, ban isa na roƙi alfarma a wajen ki ba. Jikin Laila ya sanyi. Tabbas tana son Farha, kuma za ta iya mata koma menene. Amma wannan wani abu ne da ta san ko me ya faru da sa hannunta a ciki. Laifin zai zagayo ya sarƙafe ta ne a matsayinta na babba. Kuma yadda ta san Farha da ƙwallafa rai a abu, balle yanzu da take ganin ta samu damar da za ta ga FJ. Za ta iya cewa a tsawon rayuwarta Farha ta ta'allaka burinta ne kaf akan FJ. Dan duk wanda ya san Farha, ko da zaman minti 30 ne, to tabbas zai shaida soyayya da take yi wa FJ. To ita yanzu ya za ta yi da ita? Ta ɗaga kai ta kalle ta, daga ita take kallo idanuwanta cike da roƙo. Ina kika samu katin shigar? Ya Laila, labari ne mai tsawo, amma na miki alƙawarin zan faɗa miki. ‘Yar uwarshi ce ta samo min wallahi, ba ƙarya nake ba. Ƙarar wayarta ta katse maganar, sunan Bila ya fito. Ta ɗago mata wayar alamun ta gani, sannan ta ɗauka tare da sa a spika. Kin tafi wajen makeup ɗin ne? Yanzu zan tafi, ta faɗi tana kallon Laila da ke kallonta. Oke, ki hanzarta saboda zai ɗauki lokaci. Zan kira ki anjima. Ta katse kiran. Ita ta samo min, ta faɗi tana aje wayar. Ki bani adres ɗin wajen kwalliya da wajen taron. Sannan kar ki sake ki yi dare sosai biki dawo ba har Umma ta fahimci ba nan. Kin amince? Da sauri ta ɗaga kai da tsananin farin cikin da Laila ta yi mamaki. Dukkan location ɗin da Bila ta tura mata ta yi mata sharing. Sannan da sauri ta ɗauki duk abin da za ta buƙata, ta rungume Laila tana faɗin, "Thank you, my love." Ta leƙa ta ga ba kowa a tsakar gida, ta fita da sauri.
Fahad. A karo na barkata ya kuma dunkule hannunsa ya bugi bangon ɗakin, da ko a mafarki bai taɓa tsammanin kasancewarsa a ciki ba. Shi a sel? Tare da laifin da bai ma san tushensa ba, bari ya san ta yadda zai kare kansa. Me ke faruwa ne haka? Ƙarar buɗe sel ɗin ne ya saka shi ɗagowa ya kalli mai shigowa. "Biyo ni," kawai mutumin ya faɗa bayan ya buɗe shi. Bai kuma cewa komai ba kuma ya juya. Don haka yana nan zaune, har ya yi nisa ya juya ga Fahad ɗin bai biyo shi ba. Ya koma ya sake kallon shi ya ce, "Ka biyo ni na ce, ka yi baƙo." "Ba zan ga kowa ba," ya faɗi kai tsaye yana samun waje ya zauna. Dan tsayawa mutumin yana kallonsa kafin kuma ya juya ya fita abinsa bayan ya rufe ƙofa. Ya ƙi amincewa ganin kowa, ya faɗa mami da ke zaune. "Ka faɗa masa mamansa ce." Khalid ya shigo wajen, fuska ɗauke da matsananciyar damuwa ya gaida ta. Hannan take faɗa masa abin da Fahad ɗin ya faɗa. "Zan iya zuwa inda yake?" Khalid ya tambaya. Ya ɗan yi shiru jami'in kafin ya ce, "Minti 2." Khalid ya bi bayansa. Kiran sunansa ya, amma sai ya kamar bai ji ba. "Kana ganin wannan shirin zai amfana mana wani abu ne? Amina son ganin ka, ka je ka ji me za ta faɗa." Sai a lokacin ya jiyo. "Ban da abin cewa ko saurari, ka ƙyale ni kawai. Ka faɗa mami ta koma gida kar ta yi ƙoƙarin fito da ni. Kai ma kuma ban ce kai wani abu ba, in dai ba evidence ka samo da zai wanke ni ba. Ta ya za mu samu evidence idan har baka buɗe baki ka yi magana ba? Lauyan da zai tsaya maka ya zo ka ƙi magana. Ammi ta zo ka ƙi fitowa. Ka ƙi amsa kowace irin tambaya. Ta ya kake son a samu wani clue? Ta ya za a san takamaiman abin da ya faru? Lokacinka ya yi, idan yana so zai iya zuwa wajen ganin baƙi ya gan ku." Jami'in ya faɗa. Dole Khalid ya juya ya koma inda mami ke zaune. Ya faɗa mata yadda suka yi. Kai kawai ta gyaɗa, ta yi sallama da sauran jami'an ta tafi. Khalid ma tafiya yana tunanin ta inda zai fara warware wannan kes ɗin da ke shirin janyo musu babbar asara da durƙushewa in ba sa'a aka ci ba.
O, wannan yaro an yi ɗan banzan taurin kai. Yo kai in banda abinka, tunda har tashe ka nema da ɗaukaka ai dole za ka ga ƙalubale. Wannan taurin kan naka kuma ba zai kai ka ko ina ba. Shin ko Khalid zai yi nasara samo evidence ɗin? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.